Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. 30 minutes Abdul yana cikin mota ya kasa tada motar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambata, yayin da yake jin zafin zuciyarsa yana sauƙaƙa. A hankali ya tada motar ya fara driving, tafiyar da bata fi a yi ta a 15 minutes ba sai da ya kai 40 minutes bai isa ba. Cikin gidansu ya shiga yayin da ya wuce sashin Ummi. Duk da kasancewar ita ma hankalinta yana tashe. Domin tun safe Hafiza take faɗe-faɗe, duk wani abun da ta ƙulla ta gama feɗe shi. Tas, hakan ya sa Ummi take kuka. Saboda tana tuna irin wahalar da ta sha ita da yaranta tsawon shekara 20. Babu irin wulaƙanci da kuma tozarci da tashin hankalin da ba su gani ba. Ga shi kuma Allah ya taimake su ya fidda su daga cikin wannan halin. Ga shi Hafiza har abin da ta ƙulla a baya kafin ta auri Abba sai da ta faɗi, domin kuwa har kashe mijinta da ta yi ba ta ɓoye ba. Ga shi yanzu tun da ta faɗi tun shekaran jiya har yanzu ba ta ƙara iya ɗaga yatsarta ba. Yanzu haka bayan magariba ɗin nan aka ɗauke ta zuwa asibiti. Domin Abba ya ƙi duba ta ya ga me ya faru da ita. Domin ya ce abin da ta shuka ne ya dawo kanta. Ya so a ce ya sake ta domin zama da auren irin waɗannan annoba ne, amma bai samu fuska wajen Alhaji ba. Yanzu kuma ko kaɗan baya so ya yi abin da nan gaba zai ƙara janyo wani hargitsi tsakaninsa da mahaifansa, domin ko abin da ya faru a baya ba wai ya ji daɗin karon ba ne. A ɗaki ya samu Alhaji zaune ya yi masa magana a kan zancen yana so ya saki Hafiza domin zama da irinta ya kasance annoba. Shiru Alhaji ya yi sannan kuma da hikima irin nasu na manya. Ya ce ka san saki ba abin wasa ba ne, don haka ka jira na yi shawara tukunna. Abba bai so hakan ba amma yaya zai yi? Dole ya jira umarni daga wajen mahaifinsa. A can asibiti ma sun yi iyakacin bincikensu amma babu wani ci gaba domin bincikensu bai gwada musu komai ba. Haka suka ci gaba da ɗura mata magunguna da treatment yayin da ita kuma ta zama kamar zautacciya. Babu hankali, babu gangar jiki, don ba ta iya amfani da komai nata. Kowane ɓari na jikinta baya amfani. Eyeballs ɗinta kawai take iya motsawa sai baki, domin idan ka ji ta tana sambatu ba za ka taɓa zaton cewa ita ce a kwance wacce ba ta iya amfanuwa ba. Ganin Abdul cikin wani irin hali ya sanya Ummi a razane ta tashi ta miƙe ta nufe shi tana faɗin, Abdul, Abdul, mene ne ya faru? Me ya same ka? Sai a sannan ya ji wani irin hawaye mai zafi ya fito daga kuncinsa. Kama Ummi ya yi gam a jikinsa yadda Ummi ta ji bugun zuciyarsa da ƙarfi, sannan da sauri ya sanya a razane ta ɗago tana dubansa. Abdul, ta kira shi cikin tsinkewar zuciya, mene ne ya faru? Me ya same ka? Zuciyarka tana bugu da sauri. Ka taimaka min Abdul, ka tsayar da hankalinka waje ɗaya ka faɗa min abin da ya faru. Na ji ko zan iya taimaka maka. Don Allah Abdul ka ɗago ka yi min bayani. Umma ta faɗa a yayin da muryarta ta fara rawa kamar mai shirin yin kuka. Fitowa baby sister ta yi jin muryar Ummi, ƙarasawa ta yi ta riƙo yayanta. Tana faɗin, brother, me ya faru? Sakin Ummi ya yi sannan ya zame gwiwoyinsa a ƙasa ya ce, Ummi, na'am, yaro na. Ummi ta faɗa yayin da take durƙusawa a gabansa. Tallafo fuskarsa ta yi tana faɗin, faɗa min abin da ya faru mana yaro na. Kana son zuciyar ummanka ta buga ne? Girgiza kai ya yi haɗi da faɗin a'a, to faɗa min ka ji yaro na? Za ka faɗa min? Ta faɗa cikin sanyi. Gyaɗa kai ya haɗi da faɗin Ummi, Ummi, Asma'u, Asma'u, mene ne ya faru da Asma'u? Ba ga ta kusa da kai ba? Ummi ta faɗa cikin rashin fahimta. No Ummi, ba baby sister ba, Asma'u Husna, matata. Ummi za ta rabu da ni. Ummi da bakinta ta ce ba ta da mijin da ya wuce yayanta Ummi. Da bakinta ta ce ba ta da mijin da ya wuce yayanta Faruk. Sauke ajiyar zuciya Ummi ta yi sannan ta ce Abdul, ko dai ka yi mata wani abun ne ta faɗa hakan don ta ɓata maka? No Ummi, ni babu abin da ya haɗa mu. Na kai ta gida ne shi ne ta samu yaya Umar ya dawo. Zaro idanuwa Ummi ta haɗi da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi za ta koma wajensa. Ta faɗa da bakinta za ta koma domin ta ce ba ta da mijin da ya wuce shi. Abdul, ka yi shiru. Rarrashinsa ta fara yi tana kwantar masa da hankali haɗi da tofa masa addu'o'i, amma cikin ƙanƙanin lokaci zazzaɓi mai mugun zafi ya rufe shi. Ummi ta taimaka mai. Ya miƙe a kan kujera ta koma ɗaki ta kira Abba ta faɗa masa Abdul babu lafiya.
Shi ma a rikice ya dawo gidan, duba Abdul da ya yi ya ji jikinsa zafi ya yi yawa. Duban Ummi ya cikin tashin hankali ya ce, ya aka yi haka? Da rana ya shigo lafiyarsa ƙalau. Zazzaɓin kuma yana haɗi da damuwa ne. Sannan sai mun dangana da asibiti. A tsorace Ummi ta furta, na shiga uku. Wai fa matar shi ce, sai kuma ta shiga bashi labarin tun farkon lamarin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ambata. Fita ya hankali a tashe iya wa Alhaji bayani. Tasowa Alhaji ya babu shiri suka kama hanyar sashinsa. Karo na farko da ya taɓa shiga sashin kenan. A lokacin da suka isa Abdul hankalinsa ya gama tafiya baya iya gane kowa da yake kansa. A mota suka sanya shi suka wuce asibiti, suna isa aka fara bashi taimakon gaggawa. Sannan aka yi masa allurar barci. Da yake jininsa yana da ƙarfi sosai bai karɓi allurar ba, idanuwansa biyu sai dai fa bai san inda yake ba. Ummi kam ta ga tashin hankali domin kuka kawai take yi, har ita kanta baby sister ma kuka take yi. Daga Hajiya, Abba, Umma, baby sister da Muhammad duka a asibitin suka kwana. A lokacin da Hajiya ta ji dalilin kwanciyarsa faɗa ta fara yi sosai, duk da kasancewarta mace mai sanyin rai. Riƙe ta Ummi ta tana kuka ta ce, Hajiya, don Allah ki haƙuri kada ki je ki bar ta ta zaɓi zaɓin ranta. Wancan karan ma umarni na ta bi ta aure shi. Ba zan iya ƙara tilasta ta a karo na biyu ba. Zama Hajiya ta yi a haka suka kwana suna sallah. Baba ne ya ce wa Al'amin ya shiga ya kira masa Husna. Tare suka fito da Husna da Faruk. Duban Faruk ya ce, je ka kira min matarka. Matarka? Husna ta maimaita. A lokaci ɗaya gabanta ya faɗi, juyawa da Faruk ya sa bata samu damar tambayarsa ba. Bai daɗe ba ya fito tare da ita. Ganin wacce suka taimaka ranar ya sanya gaban Husna ya fara dukan casa'in casa'in. Rai babu fara'a. Baba ya dubi Husna ya ce, wane irin sakarci kika yi ɗazun Husna? Sunkuyi da kanta ta yi ta kasa magana saboda ganin yanayinsa. Juya ki bi mijinki ku tafi kuma kar ki ƙara dawowa kwana kusa. Zubewa ta yi a ƙasa tana faɗin, Baba ka yi min rai na tuba. Don Allah Baba wallahi yaya Umar nake so. Husna, ki yi wa kanki adalci ki bi mijinki. Ki je gida ki ba shi haƙurin rashin hankalin da kika aikata. Domin ba zan taɓa barin ki ki koma gidan Faruk ba, har in dai kin ɗauke ni matsayin mahaifi. Ba Husna kaɗai ta girgiza da wannan maganar ba har Faruk ma sai da ya girgiza. Juya gefensa ki kalla. Babu shiri Husna ta juya. Kin ga wannan sunanta Maryam kuma matarsa ce har da yara biyu da cikin na uku. Jin wannan kalaman Baba ya sanya numfashi ya ɗauke wa Husna cak ta yi lu ta faɗi. Umma ce ta fara yin kanta a razane sai Faruk shi ma a kiɗime kanta. Gabaki ɗaya hankalin mutanen wajen ya tashi ganin ana jijjiga ta amma babu alamun za ta tashi. Anti ce ta yi ƙarfin halin ɗebo ruwa ta zuba mata, ajiyar zuciya ta ja da ƙarfi amma ba ta buɗe idanuwanta ba sai kuma ta saki kuka. Anti ce ta yi ƙarfin halin sai kuma ta saki kuka, buɗe idanuwan da ta yi ta zube su a kan Yaya Umar. Harara ta watsa masa ba tare da ta ce komai ba. Miƙewa ta bata damu da inda dare ya tsala ba, ta fice daga gidan gabaki ɗaya ba tare da ta jira anti ko kuma yaya sun tafi tare ba. Dannawa ta gate ɗin ya buɗe, ta shige cikin gidan da sauri tana wuce harabar gidan ta nufi cikin gida. Sama ta wuce ɗakin da kai tsaye, zubewa ta yi a kan bed ta shiga rera kukanta mai tsuma rai. Yaya Umar da mata da yara har biyu sannan kuma da cikin na uku. Na shiga uku, ta ambata a fili. Bata daɗe da shigowa ba anti ta shigo. Ganin inda take kuka ya sanya jikin anti ya mutu, wani irin tausayi da son diyarta wanda bata taɓa jin sa ba a iya rayuwarta take ji yanzu. Ƙarasawa ta yi bakin gado ta zauna, shafa kan Husna ta fara yi tana jin ita ma kamar ta taya ta kukan. Husna, anti ta kira sunanta cikin sanyin murya. Ɗagowa Husna ta yi ta dube ta da idanuwanta wanda suka yi jazazir. Share share hawayen ki tashi ina so mu yi magana. Babu musu Husna ta miƙe zaune tana share hawayenta. Cikin sigar lallashi da jan hankali anti ta ce, Husna menene abun kukan? Akan kina son Faruk kuma yana da mata ko kuma akan kina son komawa ga mijinki? Zaɓi ya rage gare ki Husna. Dan Faruk na da mata ba shine hakan yana nufin baki da mazauni cikin zuciyarsa ba. Kuma dan yana da mata ba hakan yana nufin ba zai riƙe ki da amana ba. Sannan kuma ina so ki sani Husna, kasancewar Faruk kike so hakan ba zai hana ki so Abdul ba a nan gaba. Dama kawai wannan lamarin yake buƙata. Dama kawai wannan lamarin yake buƙata. Za ki so shi fiye da yadda ɗan adam zai yi tunanin zai so wata irin halitta. Kin san yadda nake ji a kan babanki? Ina fata ke ma ki ji haka akan mijin da za ki zaɓa. Saboda ko daidai da na lokaci ɗaya na ga yanayinsa ya canza nakan ji kamar komai na duniya ya canza min.
Husna, a kullum na kasance nakan so zuciya idan abu ya kuskure min. Nakan nuna ki bi umarnina kawai. Amma wannan karan na tsinci kaina da son farin cikinki. Wallahi Husna, cikin biyu duk abin da kika zaɓa zan yi alfahari da shi. Sannan na nuna wa duniya cewa wannan shine zaɓin ɗiyata. Ban da ta cewa a wannan lamarin Husna, amma ina so ki tsaya ki yi tunani. Ki zaɓi inda zuciyarki ta fi rinjaye, kada ki zaɓi son zuciyarki. Ki zaɓi abin da kike so zuciyarki. Ki zauna ki yi tunani iya tsawon lokacin da za ki ɗauka. Ni dai ina fata ko da mai kika ɗauka ya zame shi ne mafi alkhairi a cikin rayuwarki. Ban da wani burin da ya wuce na ganki cikin farin ciki. Ki zaɓi kowanne guda ɗaya a cikinsu, kada ki damu, kowanne yana son ki kuma za su riƙe ki amana. Sannan kuma duka sun baki shekaru masu yawa. Kin gani za su tsufa kina da kyawunki kamar ni da babanki. Dariya ce ta suɓuce wa Husna, ai kuwa ta wuyinta. Ita ma antin darawa ce kaɗan saboda dama ta yi ne don ta sanya ta dariya. Yanzun share hawayenki, ba sai kin yi kuka ba, kawai nazari da addu'a lamarin naki yake buƙata. Maza tashi ki wanka sannan ki kwanta bacci saboda wannan kukan kada ya sanya miki ciwon kai. Miƙewa ta haɗi da faɗin, to anti, yunwa nake ji, ki shiga wankan zan duba miki abin da za ki ci. Yaya daga bakin ƙofa yana jin duk wani abin da ya faru, cikin zuciyarsa ya ce, to ai shi kenan, babu wani abin da zan yi. Juyawa yana jin lallai anti ta canza tunda har ta iya zama ta yi wa ɗiyarta wannan kalaman cikin nutsuwa. Har da lallashi, sannan kuma bata tilasta ta akan ta zaɓi mutum ɗaya a cikinsu ba. Ta faɗa mata ta zaɓi abin da take so zuciyarta. Wanka Husna ta shiga, ta daɗe cikin wankan kafin nan ta fito. Duba closet nata ta babu wasu kaya sai waɗanda ba a kai mata ba. Kuma kaɗan ne ba su da yawa. Daga ciki ta nemi doguwar riga wacce ba za ta yi nauyi ba ta sanya. Ba ta daɗe da fitowa ba anti ta shigo hannunta ɗauke da plate. Ajiye mata ta yi a gabanta, indomie ta dafa mata. Zama Husna ta yi a gefen bed. Ta sanya fork ta fara ƙoƙarin kaiwa bakinta. Yanayin yadda take cin abincin gabaki ɗaya bai yi mata daɗi ba. Rabonta da cin abinci da hannunta tun ranar da ta je gidan Broda. Ta ja tsaki haɗi da tura plate ɗin gabanta, gabaki ɗaya bai fi spoon huɗu ta yi ba amma ta ji abincin ya gagare ta ci. Kwanciya ta haɗi da yin rub da ciki. Kama cikinta ta yi kamar za ta yi kuka domin yunwa take ji sosai. Ƙara miƙewa ta ta jawo plate ɗin, wannan karan spoon ɗin ta yi amma da ƙyar ta iya ci. Ta ƙara jan tsaki ta koma ta kwanta. Miƙewa ta ta sako ƙasa, kicin ta wuce ta ɗauko ruwa, shan ruwan ta yi sannan ta koma ɗaki. Kwanciya ta yi, abin da ya faru yana ƙara dawo mata cikin ranta. Rintse idanuwa ta yi kamar wadda take son bacci ya ɗauke ta. Ta kai 15 minutes kafin nan ta buɗe su. Sun ɗan canza colour, ga dukkan alamu bacci take ji amma baccin ya ƙi zuwa. Fulo ta sanya a kanta, maimakon ya yi mata laushi sai akasin haka. Tashi ta yi haɗi da fuffuga fulo ɗin ta ƙara komawa ta kwanta. Ta daɗe tana juye-juye bacci ya ƙi zuwa. Ita a tunaninta yunwa ce wacce take ji ta hana ta bacci. Amma abin da Husna bata sani ba shine sabo ne turken wawa kuma ya riga da ya kama ta. Ko da ba ta son Broda dai amma ta saba da shi. Sannan kuma ta saba da kwanciya a jikinsa tana shaƙar turarensa mai daddaɗan ƙamshi. Lumshe idanuwa dai tana son baccin ya ɗauke ta, ta fi 2 hours kafin nan bacci wanda babu daɗi haɗi da mafarkai kala-kala a ciki. Wanda idan za ta bi mafarkinta cikin mafarkin kaɗai ya isa ta fidda wanda za ta koma masa a cikinsu. Ba ita ta farka ba sai wajen ƙarfe 6:30. Miƙewa zaune ta yi tana salati da addu'ar tashi daga bacci. As ta faɗa yayin da take mammatsa wuyanta. Gabaki ɗaya wuyan ya yi mata nauyi. Ga wani irin ciwo da yake mata, ga dukkan alamu ta ɓata a kwanciya. Sauka ta daga kan gadon da sauri lokacin da idonta ya sauka akan agogon da yake jikin bango. Inna lillahi ta faɗi. Tana shiga toilet. Rabonta da ta makara a sallah ta daɗe. Tun kafin ta yi aure takan tashi da wuri amma a 'yan kwanakin nan ta saba kullum Broda ke tashinta. Ita dai sai dai ta sha baccinta. Alwala ta ɗauro sannan ta yi sallah. Komawa ta yi ta kwanta tana ɗan mammatsa wuyanta. Baccin ta koma sai wajen ƙarfe 9 kafin nan ta tashi. Ƙasa ta sauka ta samu anti a kan kujera, gaida anti ta yi. Anti ta amsa tana faɗin, kin tashi? Sau biyu ina shiga ai kina bacci. Mamaki ne ya kama Husna. Tun da take da anti bata taɓa shiga duba ta ba wai don ta ga bata nan ba. Wai don ta ga bata nan ba, a'a, sai dai idan ta ga dama kowane lokaci ne ta fito. Yatsuna fuska ta sannan ta ce, jiya da daddare ban samu bacci sosai ba ne.
Da kulawa anti ta dube ta tana faɗin, ba dai tunani kika tsaya yi ba? No, ba tunani ba ne, kawai dai baccin ne ya ƙi zuwa. Gyaɗa kai anti ta yi tana son fahimtar wani abu a tattare da ita. Miƙewa Husna ta tana faɗin, anti, ina yaya? Yaya ya fita tun ƙarfe 8. Ina ya je kuma? Ban sani ba Husna, ya dai ce min zai fita. Ok, amma anti, yaushe zai koma wajen aikinsa? Tun da bikinki ya ƙarato ya ɗauki hutun one month, kin ga yanzu gabaki ɗaya 8 days ya ci a cikin hutun. Miƙewa ta tana faɗin, bari na shiga kicin na yi breakfast. Breakfast na nawa kuma, Husna? Anti ta tambaya. Ai tun sassafe na gama. Ok, Husna ta faɗi. Haɗi da komawa ta zauna. Fuskantar anti ta yi sannan ta ce, kada dai sai wannan lokacin kike tashi ki ɗaura breakfast a gidanki. Husna, ban san ki da haka ba. Wasa da ‘yan yatsun da take yi sannan ta ce, a'a anti, shi ne baya karyawa da wuri, shi yasa bana yi da wuri. Idanuwanta yana kan Husna. Ta gyaɗa kai domin ta fahimci canzawar yanayi a tattare da ita. Ganin hakan ya sanya ta yi amfani da lokacin wajen faɗin iye. Wajen faɗin, ayya ɗan albarka. Jiya na kwana ina tunaninsa saboda ya fita cikin wani irin yanayi. Gaban Husna ne ya fara duka kamar wadda ta ji wani abun, ta yi saurin miƙewa za ta bar wajen. Har ta ɗan yi nisa anti ta ce, ki wuce dining, breakfast ɗinki yana can. Juyawa Husna ta yi ta nufi dining, yanzu ma kamar jiya da daddare. Caccaka caccaka kawai take amma ta kasa ci. Maganganun anti ne suka yi mata yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Ayya ɗan albarka, jiya na kwana ina tunaninsa saboda ya fita cikin wani irin yanayi. Spoon ta ɗauka ta kai bakinta, aman muryarsa ta ji yana faɗin, ki rage cin abinci ko za ki rage nauyi. Da sauri ta juya gefenta amma sai ta ga wayan. Ajiye spoon ɗin ta haɗi da kife kanta a kan dining ɗin. Anti tun daga nesa take hangenta. Ƙarasawa ta yi wajen haɗi da shafa kanta, ɗagowa Husna ta yi idanuwanta suna zubar da hawaye. Me ya faru? Anti ta tambaya tana kallon ta ido cikin ido. Husna tana shashsheka ba ta san lokacin da ta ce, anti, ba na iya cin abincin ko na sanya a gaba, kuma yunwa nake ji. Me yasa ba ki iya cin abinci to? Anti ta tambaya. Cikin sauri Husna ta ce, ni ma ban sani ba anti. A cikin biyu za a yi ɗaya, Husna. Ko kina tunanin wani abun a ranki ko kuma kin saba cin abinci da mijinki kuma yanzu baya kusa. Hannunta ta sanya ta rungumo antin da take tsaye ta kwanta a jikinta tana faɗin, anti, to yanzu yaya zan yi? Husna, ni dai ba zan ce komai ba amma ki bi abin da kike so zuciyarki ba wanda zuciyarki take so ba. Domin son zuciya wata rana baya haifar da ɗa mai ido. Sakinta Husna ta yi ta nufi firij, yogurt ta ɗauko tana shirin hayewa sama. Anti ta kira sunanta. Juyawa Husna ta yi tana dubanta. Ki kira Abdul ki ji in yanda ya koma gida jiya domin gabaki ɗaya hankalina bai kwanta da tafiyar da ya yi jiya ba. Sannan kuma ki yi wanka ki shiga ki duba jikin Faruk. Gyaɗa kai ta yi haɗi da hayewa sama. Wanka ta ta sako da hijab ɗinta. Wucewa ta kai tsaye domin anti tana ɗakinta. Tana shiga ta same su duka a falon banda Umma da Baba. Gaida su ta yi har da Baffa da Hajjo, amsa mata suka yi sannan ta juya wajen Inna. Ta ɗan ƙirƙiri murmushi duk da bugawar da gabanta yake yi ta ce, ina kwana matar yaya. Ba Inna kaɗai ba har Faruk sai da gabansa ya buga da maganar Husna. Murmushin yaƙe kawai Inna ta yi domin ita har ga Allah tsoron Husna take ji. Juyawa wajen Faruk ta ce, ina kwana yaya Umar, ya jikin, ya kwanan baƙon waje domin na san wajen yanzu ya dawo maka sabo. Kasa magana ya yi domin yanayinta na jiya da na yau gabaki ɗaya ya canza, kamar ba ita ba ce jiya ta haukace musu. Ina Umma? Ta ƙara jefo masa tambaya, tana ɗakin Baba. Little Faruk ya ba ta amsa. Shafa kansa ta yaɗi da wucewa ɗakin Baba kai tsaye. Salama ta aka ba ta izinin shigowa a tare ta same su shi da Umma. Tsugunnawa ta yi ta gaishe su, Umma ta watsa mata harara ba tare da ta amsa ba. Sunkuyi da kai Husna ta yi ta dubi Baba tana faɗin, Baba, kaga Umma tana hararata. Kallon Umma yana faɗin, mai kuma yayi zafi haka har da harara. Bata kula shi ba ta tashi ta fice. Miƙewa Husna ta yi za ta fice, Baba ya ce, Husna, dawo ki zauna. Babu musu Husna ta dawo ta zauna. Cikin muryar lallashi Baba ya fara magana da faɗin, Husna, kin ga ke yarinya ce, abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai gani ba. Husna, ni ne na haifi Faruk, amma komawar ki gare shi sam bata yi min ba. Saboda ke ma yarinya ta ce, yadda nake jin ki haka nake jin Fatima. Wani lokacin zan iya faɗin sabon da yake tsakanina da ke baya tsakanina da Fatima. Saboda ke a gabana kika tashi, Fatima kuma ban san girmanta ba.
Duk wannan abin da ya shafe ki, zan ci ciwonsa matuƙa. Husna, da za ki gane da kin fahimci cewa ba ku da rabon zama ke da Faruk. Tun wuri ƙaddara ta riga da ta raba ku. Ki yarda da wannan ƙaddarar, ki karɓe ta hannu biyu. Ki ɗauki Faruk matsayin yayanki wanda kuka fito ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Babban yayanki mai baki shawara. Ki ɗauka cewa Allah ya nufa dama babu rabon zaman aure a tsakaninku domin kuwa ya raba ku. Matar mutum kabarinsa. A duk inda matarka ko mijinki yake, ƙaddara za ta ɗauke ki zuwa wannan wajen kamar yadda ta yi wa Faruk ta ɗauke shi zuwa wani waje daban. Saboda rabon aure da kuma yara. Ki riƙe mijinki hannu biyu, ki ɗauka wannan shi ne taki ƙaddara. Ba zan taɓa so ki kashe aurenki ki dawo wajen Umar ba, hakan ba da yawuna ba. Ki yi haƙuri, yau ɗin nan ki shirya ki koma gidan mijinki. Iyayensa mutane ne masu karamci sosai. Da hannuna na miƙa musu aurenki kuma sai da na tabbatar cewa za su riƙe ki hannu bibbiyu. Ki yi min biyayya kin ji Husna? Kada ki watsa min ƙasa a idanuwana kamar yadda na san ki a baya mai biyayya ce. Kuma na san baki canza halinki ba. Yanzu ma kina nan a matsayin yarinya mai biyayya. Na san za ki yi min wannan alfarma ko ɗiyata? Husna bata amsa ba, ta saki murmushi tana faɗin, Abba, ka ci gaba da yi mana addu'a ka ji? Zan yi miki Husna. Ya faɗa yana jin daɗin murmushin da ya gani kwance a fuskarta. Miƙewa dai tana faɗin, bari na je wajen Umma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.